Wannan al'amari ya tada hankalin jama'a a garuruwan da ke iyakar Nijar da Mali, kamar yadda wani mazaunin Ayyaru ya shaida min ta wayar telefon.
Labarai da muke shi da babura da yawa, tun da na shi moto ko ya zo ma ya kusa da kai ma baka shi mo ko karan motarin shi. Da suka gudu sun she ɓangaren Kingaran saman da Inatis, ɓangaren nan suka koma. Kasan ba sa yi su wuce yanzu, sai dai su samu inda za su ɓoye kansu sai an yi dan kwanaki, tun da ko ina sojoji. Yanzu mutum ma ifita waje ma ibi da kyawa ma wanda zai kawo bisa ma babu. Ana sauro ko masu kiwo bisa mu ma sun bare, wallahi duk wanda yake da sa yanzu a cikin gidan shi a darme.
Kawo yanzu hukumomin Nijar ba su tabbatar da faruwar wannan al'amari ba, haka kuma ba su karyatar da shi ba. Jami'in kare hakkin ɗan adam na ƙungiyar Ruwa da Son Allah Dambashi na mai kiran mahukunta su fito su yi wa 'yan ƙasa bayani don kada masu yaɗa jita-jita su haddasa rudani a kawunan al'umma.
Yau abin da gwamnati ya kamata hito shi na ta ɗauki matakin ne ta tabbata ta kare iyakokinmu da wannan abin, in abin ya tabbata, kuma ta kwantar da al'umma hankalinsu da cewa wannan abubuwan in ƙarya ce tabbata ƙarya ce, in ba ƙarya ce ba kuma kwatanta ta ɗauki matakin nan ya kamata ɗauka.
Manyan ƙasashen da suka ci gaba kan amfani da fannin sadarwa wani zubin a matsayin makamin yaƙi don tsoratar da abokin gaba, kamar yadda irin haka ke wakana a yanzu haka a yankin Sahel, in ji mai sharhi akan sha'anin tsaro Abdulrahman Alkasum.
Gaskiya Malam Silini, abin da nake kallon shi yana kama da yaƙi na sadarwa tsakanin manya-manyan ƙasashen nan kamar ko Rasha da ita Faranshi ta hanyar ita ƙasar Malin, saboda in ka ɗauki yankunan da aka yi operation an yi ta a yankin Menaka da yankin Mopti cikin tsakiyar Mali, a ce kuma salim alim sun ƙetaro, kuma mutane sun gan su ga Amadu Kufa na wannan, ga Iyadi nan, ga yanan, kuma sun shigo Nijar sun zamna. Ai kaga abin zawa yanzu dai hankali bai ɗauka shi ba.
Amma wata majiya mai tushe ta bayyana min cewa farmakin da sojan Barkan na Faransa suka kaddamar a kwanakin nan da haɗin gwiwar rundunar mayaka ta Operation Takuba ne ke firgitar da 'yan bindigar arewacin Mali suka fantsama zuwa neman mafaka, amma kuma har zuwa yau ba wasu bayanai da ke tabbatar da sun tsallako Nijar. Kuma majiyar ta ƙara da cewa kawo yanzu waɗanda ke aikin ba da horo ga dakarun fama